Kwanakin baya na jawabi akan abin da shafi wato GSI, Global Standing Instruction, da kuma BVN Watchlist. Na ga mutane suna ta tattauna ainihin wato batun. To, abin da nake so mutane su fahimta wato akan wannan abubuwan guda biyu shine, shi GSI, wato Global Standing Instruction, shine damar da CBN ta bawa bankuna. Idan ka karɓi bashin su baka mayar musu ba, kuma ka daina amfani da account ɗinsu, to suna da dama su bi account ɗinka na kowanne banki su cire kuɗinsu. Ko ka sani ko baka sani ba, iyakaci kawai ka ga alert ya shigo maka cewa GSI recovery. To, wannan haka shine ma'anar GSI kenan. Shi kuma BVN watchlist, wanda ya ƙi biyan bashin da ake bin sa ko kuma je tafka wani babban laifi wanda yake da alaƙa da banki, to akan iya sa wato BVN ɗin shi a tsarin watchlist waɗanda ake kula da abubuwan da suke. Shi kuma idan an saka BVN ɗinka a tsarin watchlist, shine ba za ka iya sake buɗe account da wani bankin ba, sannan kuma ba za ka iya amfani da abin da shafi online banking ko kuma application ɗinka ba. Ba za ka iya amfani da POS ko kuma ATM ba, sai dai in ka shiga banki. To, in ka ga an cire maka shi, har sai ka je ka warware wannan matsalar na biyan bashin da baka biya ba, sannan a cire maka BVN ɗinka daga tsarin watchlist, wato a yi delisting ɗinka daga BVN watchlist. Ina fatan wannan bayanin ya fayyace ma'anar abubuwan guda biyu. Kowanne zaman kansa yake, sai dai suna da alaƙa da juna. Shi wato GSI iyakan abin da shafi account ɗinka ne kawai, amma BVN ɗinka ba za a riƙe shi ba. Za ka iya buɗe account, za ka iya mu'amala, amma fa duk sanda kake da kuɗi a wani account ɗin na banki, to bankin da yake bin ka bashi zai iya bibiya da BVN ɗinka ya je ya karɓi kuɗinsa a wannan account ɗinka na wannan bankin. Shi kuma watchlist, BVN ɗinka ne ake riƙewa, ba za ka iya yin wani abu ba har sai ka je ka warware wannan matsala. Idan akwai tambaya ko kuma neman ƙarin bayani, kamar yadda muka saba, mu haɗu a comment section. Amma idan wannan shine karon farko da ka samu wannan tashar tamu, to kai ƙoƙari kai follow, sannan kuma kai like. In ka ga bayanin yana da ma'ana sosai, zai amfanar, to kai share saboda sauran mutane su ma su gani su amfana. Kafin nan nake cewa mu haɗu a bidiyon mu na gaba.